Suke zantawa da manema labarai, shaidun gani da ido da suke makwabtaka da wurin da lamarin ya afku sun bayyana yadda rayuwarsu ta shiga rudani da tashin hankali sakamakon abin fashewar da aka samu a yankin na Shanono da ke Rigasa, kamar yadda suka shaidawa manema labaran.
Gaskiya abun matuƙa ya mugun girgiza ni da na ji wannan abu, sakamakon mun fito sallah asuba, na koma gidana, ina zaune da iyalina da mahaifiyana da 'ya'yana, muna karyawa, sai muka ji ana ihu. Sai muka ce, "Me yake faruwa a unguwar?" Sai muka ji yara na ihu ana kayya kayya ba. To sai muka taso fa a guje da iyalanmu muka fito. Abun ya kaɗa mu, mun girgiza. Muka zo muka ga wannan mummunan abu wanda hankalinmu ya tashi kuma mun kaɗi sosai. Muka zo wannan abu da muka zo muka gan shi a cikin bokiti. Lalle da muka zo gurin muka ga wannan abu, hankalinmu ya tashi, muka juya muka rintuma a guje sakamakon wannan abun fashewa ne. Lalle wannan abu da Allah ya bada iko ya tashi ba karamar illa bane a gare mu a anguwan nan ba da sauran al'umma ba. Lalle mun kaɗi matuƙa.
Saboda an haɗa waya da remote, ga jan waya, ga farar waya, ga baka waya, ga wani ɗan siririn batur a ciki wanda yanda ka san batur ɗin agogo, wanda zai iya in an jona yadda ka san an haɗa fanka za ta kama. To haka aka yi wannan abun. Muka ce, to wallahi wannan abun fashewa ne. Maza maza muka kira mai anguwa, muka sanar mashi, ya zo gani. Muka kira kofura, shugaban vigilante, ya zo gani, shi ma da kai ne ya jawo shi dan ƙara fitowa da shi a fili nan, aka ɗauki hoto. To ana nan kuma sai ga wasu 'yan sandan kuma sun sake zuwa, su ma suka tabbatar. Sai aka ce, to bari a je a kira wa'yancan masu ainihin kwance bam ɗin. Sannan aka kira su can ƙofar gidana suka aje motar su. Da suka zo wurin suka ga yadda abun yake, suka ce wannan wani babban bam ne, wani mahaukacin bam ne, don haka aiki ma gaban shi ba zai yi ba. Suka ebi tif suka zagaye unguwar, suka ce duk yaron da ke cikin gidan, da mata da maza, kowa ya fita. Muka fita gaba ɗaya muka
Mu abin da muke zulumin mu kawai, tunda dai Allah ya tsare mu bai tashi ba, Allah ya sa muka gane abin da yake gudana. Abin da nake addu'a, duk wanda ya ga abin da bai gane ba, muna fatan Allah ya kare mu, duk wanda bai ga abin da bai gane ba, to a kira hukuma ta duba ta gani.
Da yake nasa jawabin, Sarkin Mashi Gwari gundumar Gasa, Murtala Adamu, a madadin sauran masu unguwannin yankinsa, ya bayyana dasa bam ɗin a wannan yanki na Shanono a matsayin babban tashin hankali da ka iya salwantar da rayukan al'umma da dama. Ya jawo hankalin jama'a game da matakin da suka ɗauka domin daƙile faruwar makamancin matsalar a nan gaba.
Dillalai suna takama da gwamnati ta musu da rajista na yin sana'arsu ta dillanci. Mu ko muna tunani ga dokokin da aka bamu. Saboda haka a gwamnatance ma muna neman gudunmawar gwamnati domin ta shigo cikin wannan al'amarin, tunda ita ne ta bamu wannan dokan na tantance wanda zai sai gida da filaye. Mu samu wani abu, ko da wani leta ne, wata sakula ne wanda za ta fito a ba mu domin mu haɗa kai da jami'an tsaro mu ce, to ga dokan da ta zo daga gwamnati domin tantance irin wayannan baƙin masu siyan filaye da gidaje, domin samun zaman lafiyan al'ummarmu da kuma yankunanmu da ƙasa baki ɗaya.
Idan dai har za a iya tunawa, 'yan shekarun baya jihar Kaduna da wasu jihohin Najeriya sun fuskanci makamancin wannan matsalar na tashin bama-bamai da ya haddasa rudani da salwantar rayuka da dama. Yanzu ya sake afkuwa a unguwar Gasa. Kowane shiri gwamnati ke yi domin kawar da sake ci gaban faruwar tada bama-bamai ta hanyar kare lafiya da dukiyoyin al'umma, lokaci ne kadai zai tabbatar. Sani Abdullahi Gasa.